Ƙazamin faɗa a Labanan ya halaka mutane fiye da 20, ciki har da sojojin Isra'ila. Faransa ta kama wani ɗan ƙasar Belarus bisa zargin yi wa Rasha leƙen asiri. WHO ta ce Ebola ta halaka jami'an lafiya kusan 20 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Barkewar ƙazamin faɗa a kudancin Labanan ya halaka mutane 18, in ji hukumomin ƙasar, yayin da Isra'ila ta tabbatar da mutuwar sojojinta huɗu. Wannan shine mafi fada mafi zafi da aka fuskanta tun bayan cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙin tsakanin Amurka da Iran a wannan mako mai bankwana. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce mutane 33 suka samu raunuka bayan faruwar tashin hankalin a garuruwa 10 na yankin Nabatiya na ƙasar. Shugaba Donald Trump na Amurka ya nuna fusatarsa da hararen da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa Lebanon, wanda ya haifar da kafar ungulu ga ƙoƙarinsa na cimma sulhu da Iran domin samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. 'Yan sandan Faransa sun haramta gangamin mutane 100,000 da masu adawa da gwamnatin Iran suka shirya gudanarwa a ƙasar ranar Asabar, bayan gano yiwuwar faruwar arangama da masu goyon bayan manufofin mahukuntan Iran. Ƙungiyar nan ta National Resistance Council of Iran, NRCI, ce ta shirya wannan taro don nuna rashin amincewa da yadda hukumomin Iran ke zartar da hukuncin kisa bayan rataye mutane fiye da 40 akan kama su da aikata laifuka ƙasar yayin yaƙi da Amurka da Isra'ila. Ƙungiyar ta NRCI da ke nuna kaifin adawa da gwamnatin Iran ta yitar da matakin 'yan sandan Faransa na haramta wannan zanga-zanga, wanda ta ce babu wata hujja a kai face dodorido. Faransa ta kama wani ɗan ƙasar Belarus bisa zargin yi wa Rasha leƙen asiri kan yadda Faransa ke gudanar da aikin ƙera jirage marasa matuƙa na yaƙi. Ofishin mai gabatar da ƙara na ƙasar ya sanar a wannan Juma'a cewa sun kama mutumin mai shekaru 48 a ranar 3 ga wannan wata na Yuni, lokacin da yake naɗar bidiyo a kamfanin da ke samar da jiragen yaƙi marasa matuƙa ga Faransa da kuma Ukraine. Bayan fara bincike ne aka gano cewa yana aikiwa da bayanan da ya tattara ga wasu mutane a ƙasar Rasha. Wanda da zarar binciken ya kammala kuma aka same shi da laifi na aike bayanan sirri ƙetare, zai fuskanci hukuncin ɗaurin shekaru 15 a kurkuku. Kwana guda gabanin kama wannan mutumi, aka kai wa kamfanin na birnin Tolo hari da wani makami a cikin kwalba, amma bai fashe ba, to sai dai babu wani ƙarin bayani ko harin na da alaƙa da kama mutumin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce kimanin jami'an lafiya 17 cutar Ebola ta halaka a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tun bayan barkewar annobar a ranar 15 ga watan Mayun jiya, bayan da jami'ai 75 suka kamu da ita. Babbar daraktar hukumar a Afirka, Marie Roseline Belzer, ne ta sanar da hakan ga manema labarai yau Juma'a Congo, tana mai tabbatar da cewa ƙarancin jami'an lafiya a ƙasar shine babban tarnaƙin da ya janyo wannan koma baya. To sai dai ta ce ƙasashen China da Uganda sun fara aikiwa da jami'an da za su ba da agaji domin ci gaba da yakar bazuwar cutar. Kasancewar Congo na daga cikin ƙasashen duniya mafiya ƙarancin jami'an kiwon lafiya, inda ma'aikata 11 ke kula da mutane 10,000, kamar yadda ƙididdigar WHO ta nuna. Ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani ya soke ziyarar aiki da ya shirya kaiwa Amurka a makon gobe, bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya wulaƙanta Prime Minister Italiya Giorgia Meloni yayin taron ƙungiyar ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya G7 da aka gudanar a ƙasar Faransa. Tun farko an tsara cewa Mr. Tajani zai je Amurka a ranar 21 ga wannan wata na Yuni, sannan ya kammala ziyara a ranar 22 ga watan. To amma kalaman da shugaba Trump ya furta cewa ya yi hoto ne da Prime Minister Meloni sakamakon roƙonsa da ta rinka yi a taron, kuma ta ji daɗin yadda ya magana da ita. Giorgia Meloni ta wallafa a shafinta na Twitter cewa bai kamata a ce shugaba Trump yana irin waɗannan kalamai marasa kan gado ba, bayan da ya ƙirƙiri labarin da babu shi ya yaɗa a duniya, wanda abu ne da ba za ta karɓa ba. Dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu tun bayan da ƙasashen Turai suka ƙi goyon bayan yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a Iran akan Iran. Sai kuma martanin da Prime Minister Giorgia Meloni ta mayarwa shugaba Trump bayan barkewar muhawara mai zafi tsakaninsa da jagoran ɗariƙar Katolika na duniya, Papa Roma Leo na 14, kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Ƙarshen labaran duniya kenan.
An gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya fassara ya kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za ku ji cewa masana na kan muhalli na gargaɗi kan guguwar El Nino da ke da yiwuwar haddasa fari. Sannan kuma da yake yau Juma'a muna tafe da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka, amma yanzu bari mu fara da yankin Gabas ta Tsakiya, inda Iran ta ƙaurace wa bikin rattaba hannu kan yarjejeniyar sulhu da ta cimma da Amurka da aka tsara sanya hannun a yau, sakamakon har-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a Lebanon. Hakan kuma ya janyo Isra'ila na ci gaba da samun matsin lamba daga duniya. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ma'aikatar harkokin wajen Switzerland ta tabbatar da cewa an soke bikin rattaba hannu kan yarjejeniyar da Amurka ta cimma da Iran saboda wasu dalilai na gudanarwa, kamar yadda aka ɗage zaman tattaunawar da ya kamata a yi ta a wannan Juma'ar a birnin Bürgenstock tsakanin wakilan tawagar Amurka da na Iran. Rahotanni dai sun nuna cewa mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya soke tafiyarsa zuwa ƙasar ta Switzerland bayan da ita ma ƙasar Iran ta sanar da soke halartar tawagarta ta tattaunawa zuwa ƙasar sakamakon ci gaba da keta yarjejeniyar da Isra'ila ke yi, wacce hatta tun daga daren jiya Alhamis zuwa yau Juma'a sai da hare-harenta kan ƙasar ta Labanan suka kai ga halaka akalla mutane 16, kamar yadda mahukunta a ƙasar ta Labanan ke tabbatarwa. Ismail Baga'i shine kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran, ya kuma bayyana dalilin ƙasar tasa ta ƙauracewa taron na Switzerland da za a yi a yau Juma'a.
As far as Iran is concerned,
Ya ce dangane da mu ƙasar Iran, mun rattaba hannu kan wannan yarjejeniyar, muna kuma ci gaba da mutunta ta. Abin da ya rage shine ɓangaren Amurka. Muna jira mu ga ita kanta ta mutunta yarjejeniyar sau da ƙafa, ta kuma tirsasa wa Isra'ila yin haka. Domin muddin Isra'ila za ta ci gaba da kai hare-hare kan Labanan, ina ake maganar shiga wata sabuwar tattaunawa kuma?
Talking about negotiations.
Tuni dai shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya siffanta Netanyahu da yi butulci, ya gargaɗi Isra'ilan kan mummunan makomar da za ta iya fuskanta idan har ta kuskura ta bari Amurka ta yaye mata baya, yana mai ƙara jaddada cewa yarjejeniyar da ya cima da Iran ɗin ta haɗa har da dakatar da kai hare-haren Isra'ila a Labanan. A yayin da shi ma mataimakin shugaban ƙasar ta Amurka JD Vance ya gargaɗi Isra'ilan da cewa ƙin mutunta yarjejeniyar da take zai ƙara mai da ita saniyar ware ne a duniya.
What is your exact proposal?
Ya ce wani irin shiri kake da shi na kawo ƙarshen wannan yaƙin, ya kai Netanyahu? Ta yaya ku 'yan Isra'ila waɗanda adadin ku bai ɗara miliyan 9 ba za ku yi zaton sai ta hanyar amfani da kisa ne kaɗai za ku iya magance matsalolinku na tsaro?
Every single national security problem that you have.
Shugabannin duniya da yana ci gaba da caccakar Isra'ila kan ci gaba da kai hare-haren da take kan Labanan da kuma yunkurin yin kafar ungulu ga wannan yarjejeniyar da aka cimma, wacce ake fatan za ta kawo lafawar yaƙi a Gabas ta Tsakiya da kuma magance matsalar makamashi da ke ci gaba da addabar duniya. Shugaban Faransa Macron ya nemi Firaministan Isra'ila Netanyahu da ya mutunta wannan yarjejeniyar sau da kafa, yana mai tabbatar masa da cewa yin hakan kaɗai shine zai tabbatar wa duniya cewa shi mai ƙaunar zaman lafiya ne, yana kuma ƙoƙarin magance matsalar da ke addabar duniya. A yayin da shi kuma shugaban ƙasar Turkiya Recep Erdogan ya kira ga ƙasashen duniya, musamman ma Amurka, da ta ɗauki matakan ba sani ba sabo kan Netanyahu, ko da kuwa hakan zai kai ta da yin amfani da ƙarfin tuwo ne don tankwara shi ya mutunta wannan yarjejeniyar. To sai dai a nasa ɓangaren Netanyahu dai yana ci gaba da dagewa kan cewa babu wata alaƙa tsakanin yarjejeniyar da Amurka ta cimma da Iran da kuma batun yaƙar ta'addancin da yake yi a Labanan.
I say to the leaders of the world, no amount of pressure.
Ya ce ina faɗa wa shugabannin duniya cewa babu irin matsin lamba ko wani ƙuduri na ƙasa da ƙasa da suka isa su sanya Isra'ila ta daina kare kanta. Idan har ta kama, a shirye Isra'ila take ta yaƙin kare kanta, ko da kuwa ita kaɗai ce.
Israel will stand alone.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya kan 'yancin addinai ta kammala ziyarar aiki a tarayyar Najeriya bayan da matsalar tsaro ta mamaye 'yancin yin addini a ƙasar da Amurka ta yi kirari abin da ya shafi 'yancin ɗan adam. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoton.
Babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya a kan batun 'yancin addinai, Nazila Ghanea, da ta gana da shugabannin addinai da na farar hula akan wannan batu. Ko akwai 'yancin yin addini ko aka san haka a tarayyar Najeriya kamar yadda ake zargi. Mutane 200 ne dai ta tattauna da su a birane na Kano da a ziyarar kwanaki 11 da ta yi a Najeriya.
Wannan a ƙoƙari ne na gane gaskiyar lamarin. Ta bayyana zahirin abin da ta gano bayan kammala wannan ziyara da ta ce abu ne mai sarƙaƙƙiyar gaske, saboda shubaha ko shuni da batun tsaro ya yi wa harkar batun 'yancin yin addini a cikin ƙasar.
The landscape is very polarizing.
Ta ce tsarin Najeriya a raba yake gaba ɗayansa, wannan ya sanya an kasa duba abubuwa da yawa. Kuma batun kare haƙƙin jama'a na cikin 'yancin na yin addinai, kuma waɗannan matakan ya kamata jama'a su fahimta game da 'yancin abin da suka yi imani da shi da addininsu.
And their religion or belief.
Najeriya dai ta shiga hali na zargin rashin 'yancin yin addinai, musamman ma dai zargin da ƙasar Amurka ta yi na cewa ana karkasha Kiristoci, abinda gwamnatin tuni ta daɗe tana watsi da shi. Malama Fatima Agwai darakta ce a hukumar kare haƙƙin jama'a ta ƙasar, inda aka gabatar da wannan ɗan ƙaramin rahoto, ta bayyana mahimmancin ziyarar ta gani da ido da jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo a Najeriya.
Ana ta zargin kasanmu da faɗace-faɗace da tashin hankali saboda matsalolin addini. Kuma yawanci mutane ba su gane ba sai sun zo. Ko so mahimmancin zuwanta shine lalle ta zo ta yi bincike, ta san me ake da shi a ƙasa. Shin addini ne yake sa irin wayannan tashin hankalin da ake da shi yau da kullum a kasanmu, ko akwai wani dalili daban? Matsaloli ne suke tasowa, mutane suka shiga cikin, bari in ce, rigan addini.
Duk da cewa wannan rahoto ne na share fage domin za a fitar da cikakken rahoto akan wannan batu a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniyar Nazila Ghanea ta bayyana abin da take gani ya kamata a yi domin zama mafita.
Okay, so one thing to do is to give meaning.
Ta ce abu na farko shine a yi ƙoƙarin fahimtar dokokin tsarin mulkin da suka samar da 'yancin yin addinai. Sannan a rinka tattaunawa tsakanin mabiya addinai don samun fahimtar juna kamar yadda ake yi a sauran ƙasashen duniya.
Parts of the world are doing. Okay.
Abu mai mahimmanci shine bayyana cewa abu ne mai wahala gane gaskiyar wannan batu, musamman saboda matsaloli na rashin tsaro da kuma wasu batutuwa da take ganin ya kamata a ce an duba su da suka shafi ko da ɗaukan aiki na sanya ana tambayar ka wani addini kake. A ƙarshe an fahimci cewa babu tilastawa wani yin wani addini a Najeriya. Batun da zai ci gaba da ɗaukan hankali domin biranen Kano da Jos ne kaɗai ta kai wannan ziyara a cikin ƙasar. Saboda batutuwa na rashin tsaro da ta danganta musamman jihar Zamfara da wasu sassan ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, kuma kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta da kuma shafinmu na intanet. Haka nan ma kuna iya sauraron mu a wasu tashoshi abokan hulɗar mu a tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar. Kafin shirin ya ɗora, ga wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Noma har yanzu shine jigon tattalin arzikin al'umma a Afirka kudu da hamada Sahara, inda mafi yawancin jama'a suka dogara a kansa. Sai dai ɓangaren na noma na fuskantar matsaloli da rashin ingantattun kayan noma a karkara da sauyin yanayi da rashin hanyoyin samun tallafin kuɗi, wanda hakan kan rage ƙwazon manoma wajen samar da wadatar abinci. Yaya matsalar take a yankunanku? Ta wace hanya kuke ganin za a bunƙasa noman? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan mako.
Tuma da kuna dai tare da sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Masana yanayi da ƙungiyoyin rajin kare muhalli na yin gargaɗi yadda matsalar El Nino, wacce iska da kuma ɗumamar teku ke daɗa ƙarfinta, ka iya zama barazana a duniya sakamakon tsananin zafi da za ta iya haddasawa, inda ake fargabar cewa za ta iya haddasa fari. Khadija Ahmad Rufa'i ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
A birnin Tegucigalpa, babban birnin ƙasar Honduras da ke yankin tsakiyar Amurka, fari mai tsanani na ci gaba da addabar al'umma. Motocin dakon ruwa da mutane suka daɗe suna dogaro da su domin samun ruwa sun fara gaza biyan buƙata, lamarin da ya sa matsalar ke ƙara tsananta. Wani mazaunin yankin mai suna Santiago Rodriguez ya bayyana irin halin da suke ciki.
Aquí vivimos, que ni tanque vienen a vender agua, vivimos.
Ya ce, "Muna rayuwa ba tare da ruwa ba. A baya ana samun ruwa kaɗan, amma yanzu har ma motocin dakon ruwa sun daina zuwa nan domin siyar mana da ruwa."
Nosotros antes daban agua, pero ahora no dan mejor agua. Ni los tanques vienen a vender ahora.
Farin dai na ci gaba da kamari, kuma masana na gargaɗin cewa watanni masu zuwa na iya kawo ƙarin matsaloli. Mahukuntan ƙasar sun ce al'amarin yanayin El Nino mai kawo fari na iya jefa kusan ƙananan hukumomi 75 cikin mawuyacin hali sakamakon ƙarancin ruwa. Magajin garin Tegucigalpa, Juan Diego Zelaya, ya ce dole ne a shirya domin matsalar ba za ta kau ba a nan kusa.
La crisis va a continuar y tenemos que prepararnos para ello.
Ya ce wannan matsala za ta ci gaba, saboda haka dole ne mu shirya domin fuskantar ta. Sai dai Honduras ba ita kaɗai ce ke fama da illolin yanayin El Nino ba. Wannan al'amari da ke sauya yanayi a duniya ya taɓa haddasa mummunan barna a ƙasashe da dama. A Peru, shekaru kusan 10 da suka gabata, ambaliyar ruwa da ake dangantawa da yanayin El Nino ta lalata gidaje da kuma salwantar da rayuka. Wani da abin ya shafa ya tuna da yadda lamarin ya kasance. Ya ce abin ya kasance kamar wata babbar igiyar ruwa daga teku ce ta bugi gidana kai tsaye, da mun mutu a lokacin, amma abin al'ajabi ne har yanzu muna raye. A shekarun 2015 zuwa 2016 ma wani yanayin El Nino ya haddasa lalacewar amfanin gona wanda ya sa miliyoyin mutane a duniya suka buƙaci tallafin abinci. Yanzu kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa na bana na iya zama mafi muni. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki wannan gargaɗi da muhimmanci.
The world must treat it as the urgent climate warning it is.
Ya ce dole ne duniya ta ɗauki wannan a matsayin gagarumin gargaɗin sauyin yanayi. Yanayin El Nino zai ƙara rura wutar ɗumamar yanayi da ake fama da shi. Illolinsa za su fi tsanani, za su bazu zuwa wurare masu nisa, kuma za su ratsa kan iyakoki cikin gaggawa tare da haddasa mummunar barna. Hukumar kula da yanayin ta duniya na sa ran wannan yanayi mai kawo fari na El Nino zai ƙara ƙarfi a makonni masu zuwa kuma zai ci gaba har zuwa lokacin hunturu. Ana samun yanayin El Nino duk bayan shekaru 2 zuwa 7. El Nino na iya haddasa fari, matsanancin zafi, ambaliya da kuma tashin farashin abinci a sassa daban-daban na duniya. Ma'aikatar kula da yanayi da harkokin teku ta Amurka NOAA ma ta ce ana sa ran guguwar bana a tekun Atlantika za ta kasance ƙasa da yadda aka saba. Duk da haka, masana sun ce ƙarancin guguwa ba yana nufin ƙarancin barna da za a iya samu ba ne. Masana sun ce za a iya rage waɗannan illolin idan aka fara shiri tun da wuri ta hanyar kare amfanin gona, inganta yadda ake sarrafa ruwa da ƙarfafa kariya daga ambaliya.
An gaida Khadija Ahmad Rufa'i da wannan rahoto, yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka tare da Abdullahi Tankwabala.
Za mu fara da jaridar The Tageszeitung. A sharhinta mai taken "Shugaban ƙasar Congo ya samar wa kansa wa'adin mulki karo na uku." Jaridar ta ce kai ka ce ƙasar Congo ba ta da matsala ko ɗaya, duk da halin da ake ciki na annobar Ebola da kamarin rikice-rikice da suka yi wa ƙasar da baibayi. A waje guda, shugaban ƙasar Felix Tshisekedi yana sharewa kansa fagen tazarci na wa'adin mulki karo na uku. A ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar, Tshisekedi ba shi da hurumin tsayawa takara a zaɓen 2028 idan wa'adin mulkinsa ya ƙare. To amma wata sarƙaƙƙiyar doka na shirin tabbatar masa da halaccin yin takarar. Matakai ɗaya bayan ɗaya, gwamnati na tsara daftarin ƙuduri ga majalisar dokoki da za su ba da damar gyaran doka ta hanyar ƙuri'ar bagaddama. Dokar ƙasar ta 2026 ta haramta yin gyara ga wa'adin mulkin shugaban ƙasa. To amma sabon ƙudurin da aka tsara ya shatala wannan, inda ya togaciya da cewa shugaban ƙasa na da ikon yi wa kundin tsarin mulki gyara idan akwai gagarumin matsala ko wani dalili da zai iya hana gudanar da ayyukan gwamnati. Misali a nan, yaƙin da ke gudana a gabashin ƙasar ko kuma barkewar cutar Ebola da ake fama da ita duk suna iya zama dalili. A makon da ya gabata dai, majalisar wakilai ta amince da ƙudurin. A ranar Litinin ta wuce kuma majalisar dattijai ita ma ta bi sau wajen kada ƙuri'ar amincewa da daftarin dokar. A wannan Juma'ar, 'yan adawa da magoya bayan Tshisekedi suka yi aron gama a ƙofar majalisar dokoki a birnin Kinshasa. Jaridar The Bild ta yi tsokaci a shirin da ta kira gwarzon Cape Verde, mai tsaron gidan ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar Josimar Dias. Bayan ƙwazon da ya nuna a gasar da sakara da ƙasar Spain a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, Josimar Dias, mai tsaron gidan Cape Verde, yanzu yana da miliyoyin magoya baya a shafukan sada zumunta. Jaridar ta ce kafin gasar ƙwallon kafar ta duniya ba san shi ba a shafukan sada zumunta. Mai tsaron gida Josimar Dias, ɗan shekaru 40 da haihuwa, ya burge jama'a da bajintar da ya nuna a karawar da suka yi da zakaran Turai na ƙasar Spain, inda suka canja ras babu inda aka ci. A lokacin wasannin, shafinsa na Instagram ya samu tagomashin mabiya daga mutum 50,000 zuwa sama da miliyan 6. Ko ba ga bajintar kama zafafan ƙwallayen da 'yan wasan Spain suka buga masa, wani gidan talabijin na Brazil, KS TV, ya buƙaci masu kallo a daidai rabin lokaci na wasan da su bi mai tsaron gidan na Cape Verde a shafinsa na Instagram. Wannan ya ba shi ƙarin mabiya kusan miliyan 77.
Diaz ya gode gidan talabijin ɗin da wannan karamci. Tuni hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta yana mai tsaron gidan na Cape Verde Josimar Dias a matsayin gwarzon wasa na wannan lokaci.
To da sharhunan jaridun Jamus ɗin kan nahiyar mu ta Afirka da Abdullahi Tanko Bala ya fassara ya karanto muka kawo ƙarshen.